Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sanadin Mahaifina, kashi na 19, Bismillahir Rahmanir Rahim. Hanna kuwa a ɗakin da Sa'ad yake, zama ta yi garin da babu kowa, ta dafe ƙirji tana nishi. Shigowar saƙo ne suka ta yi saurin duba waya don ganin saƙon. Duk abin da ya faru tsakanina da ke na naɗe shi a wayata. Don haka, za ki ci gaba da bani haɗin kai kamar yadda kika lasa min zuma a yanzu. Hawaye ta goge ta mayar masa da amsa. Ba zan taɓa biye maka wajen saɓa Ubangiji ba. Wannan ma na zama shaket ne shi yasa na kasa hana ka. Amma hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Wannan ma ina roƙon Allah ya yafe min. Na ji na tsane ka, ashe dama ba don Allah ka taimaka mana ba. Kuka ne ta je na neman fitowa fili, da haka ta yi saurin rufe bakinta. Ta fice daga ɗakin. Sai da ta samu gurin da babu mutane sosai sannan ta yi mai isarta. Ta goge hawaye ta koma ciki. Har lokacin Sa'ad bacci yake. Jin da aka zona ko rabi bai yi ba saboda a hankali yake ɗiga. Wayar ta ɗauka, dama nan ta batta. Miss call ɗin Dr. Ismail har guda biyar, sai saƙo guda ɗaya. Gabanta na faɗuwa ta buɗe saƙon. Ke, bari na fito miki a mutum. Yayin ki yana da ciwon blood cancer, shi yasa jininsa ke yawan ƙonewa. Kuma General Hospital babu abin da za su iya muku. Shi yasa na taimake ku na kawo ku nan. Idan har kina son yayin ki ya rayu, to dole ne ma in more ku kamar yadda zaki mori kuɗi na. Idan kuma so ki ya mutu, to ki min reply na rashin mutunci. Kin ga sai in daina zuwa. Daga nan kuma za a kore ku. Kuma sauran bills balance kusan 200K dole ku basu kafin ku tafi. Zaɓi ya rage naki. Ko rasa shi ko raya shi. Amma ki sani auren ki zan yi. Kawai ba zan iya jurewa ba har zuwa lokacin. Tunda zan aure ki, ai zunubin ma ya wanke. Idan kin amince za ki bani haɗin kai, ba sai kin min reply ba. Idan kuma ba za ki bani haɗin kai ba, kin min reply. Na bar ki lafiya, a bar ƙaunata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta tana jin saukar wasu hawaye a fuskarta. Saƙon ta fara rubuta masa na cin mutunci. Har za ta tura kawai ta kalli yayanta da ke kwance rai a hannun Allah. Da haka ta kasa turawa. Ta kashe wayar kawai. Ta fara wani sabon kuka mara sauti. Washe gari. Cikin sauri ta shirya ta fito. Ɗakin Momi ta nufa, a zaune ta tarar da ita na amsa kira. Sai da ta jira ta gama sannan ta ce, Momi, zan wuce asibiti da mun yi da dakta, ƙarfe 9 zan je. Ga yi saura mintuna kaɗan ya rage. To Jannat, Allah ya tsare, ki kula da kanki. Insha Allah. A gurguje ta fito daga ɗakin. A falo ta yi kicibis da Farhan ta taho da flask a hannunta. Suka yi karo, flask ya faɗi. Bata ankare ba ta ji Farhan ta wanke ta da mari. ‘Yar baƙin ciki, ki raba ni da masoyina shine ke neman raba ni da jininsa? Sai kike yi na yi ɓari ko? Cikin zafin rai Jannat ta wanke ta da mari har sau biyu. Sannan ta nuna ta da yatsa. Dan kin ga ina shiru ina raga miki ba wai tsoron ki nake ba. Mu bari ki ji, akwai dalilin da ya saka na auren yayi Khalil. Ba idan ina gudu maganganun ki ba. Shashasha mara mutunci. Wallahi ba dan cikin jikinki ba. Da sai na miki duka, ban taɓa yi wa Safina ko da tsaki ba har ta bar duniya. Amma yau ke ce kike cin mutunci saboda ɗa namiji. Farhan, duk irin son da nake miki amma ashe za ki iya juya min baya? Ban tsammaci haka ba. Da sauri ta fita ta bar falon. Sai da ta tsaya ta sha kuka kafin ta goge hawayenta ta tada mota zuwa asibiti. Tana kallon wayan nata yana ta ringing amma ta ƙi ɗagawa. Hankalinta a tashe yake sosai. Ga Sa'ad bai farfaɗo ba kuma ko da idanun shi biyu ba ta iya sanar da shi ba a yadda yake fama. Yadda ta ga rana haka ta ga dare, ta kasa cin komai. Idanunta da fuskarta duk sun kumbura saboda kuka. Text da ya shigo wayar ta yi saurin ɗagawa ta duba. My wife, da fatan kin tashi lafiya, ya jikin yayan namu? Jiya na yi ta mafarki da ke, ga ki a jikina kina daɗaɗa min. Ina fatan mafarkin ne ya zama gaskiya a yau ɗin nan. Ga address ɗina na guest house ɗina. Na baki mintuna 30 kacal ki zo. Dan na kasa ko fita saboda shauƙi, da haka ki ki kashe min ƙishirwa. Na shiga uku, Allah ka fitar da ni daga wannan bala'in. Umma, kin ga irin abin da kika jawo mana ko? Alhakin Jannat na bibiya ta, ni da bani da hannu a ciki. Hannun da na karkarwa ta tura masa amsa. Ka ji tsoron Allah, kada ka cutar da ni. Abin da kake shirin aikatawa haramun ne. Ko minti 2 ba a yi ba, ta ga wani saƙon ya shigo. Inda zan haƙura, ai da ba zan bibiye ki ba. Yanzu ai zamani ya canza. Ba zan taɓa yi miki abin da za ki ɗauki ciki ba. Iya skin love ne kaɗai za mu yi. Babu wanda zai sani sai in ke ce kika faɗa wani. Don haka ki daina ɓata min lokaci wajen roƙona. Dan ba zan amfane ki ba. Mintuna 15 suka rage miki, idan har baki zo ba, bidiyon jiya da na ɗauka shi zan watsa a dandalin sada zumunta.
Dafe kai ta fashe da kuka. Cikin sheshsheƙa da karkarwa ta tura masa reply. Ga nan zuwa. Tashi ta zura hijabinta ta kalli Sa'ad da ke kwance, a hankali ta furta. Ka gafarce ni yaya, ni ma ba a sa raina ba ne. Da sauri ta fita ta bar ɗakin. Tare da Dr. Hamza suka fito daga cikin ofis ɗin nasa. Yana ƙara mata bayani game da test ɗin da suka yi mata. Zuwa gobe zan zo na karɓa insha Allah. Amma ba zan iya jira ba awannin da yawa. Ɗaukan da za ta yi suka haɗa ido da Hanne, wadda ta taho ta gabansu. Da sauran Hanne ta bi wata hanya saboda ganin Janna da ta yi. Dakta, bari na je, sai mu yi waya. Bata jira amsar shi ba, ta yi saurin bin hanyar da Hanne ta yi. Mutane da yawa ne a gurin a zaune, wasu na shiga wasu na fita, kamar dai gurin layin wani abu ne. Hanne tana daga zaune tana hangen Janna da take ta wurga idanu tana neman ta. Da aka ta fito niƙab ɗinta ta ɗora a fuskarta. Sannan ta taso ta nufi hanyar fita. Ta gaban Jannat za ta wuce. Jannat ta riƙo hannunta tare da dawo da ita baya. Hannu ta saka ta yaye niƙab ɗin fuskar Hanne. Kina tunanin niƙab zai saka in kasa gane ki? San da na yi miki Hanne, zan iya gane ki a kowane irin yanayi. Har lokacin idanun Hanne a rufe suke, sai hawaye da suke kwarara daga cikinsu. Cikin tashin hankali Jannat ta ce, "Wa kika kawo? Waye babu lafiya?" Kukanta ya fara ƙoƙarin fitowa fili. Ta yi ƙoƙarin janye hannunta daga cikin na Jannat amma ta kasa. Jajayen idanunta ta buɗe ta kalli Jannat. Ana jira na, lokaci na ƙure min, don Allah ki sake ni in tafi. Duk inda za ki je, mu je tare. Ina son sanin abin da ke faruwa. Hankali na ya tashi, don Allah ki sanar da ni, kin ji? Rungume Jannat ta tare da ƙara fashewa da kuka. Ɗaya daga cikin security ɗin gurin ya zo kusa da su. Hajiya, please, ku za ku ɗan fita saboda majinyata ne a nan masu hawan jini. Kin ga kukanta zai iya ɗaga musu hankali. Jannat ba ta samu damar ba su amsa ba. Kawai ta ja hannun Hanne suka fita. Mota ta buɗe mata ta shiga ta zauna, sannan ita ma ta koma direba seat ta zauna. Kallon Hanne take wadda ta sosa kai cikin gwiwa tana ta kuka. Hakan ya sa Jannat ta tabbatar da cewa wani abu ya fasu. Wani ya rasu, ko Umma ko Sa'ad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta farta cike da damuwa. Har lokacin Hanne bata ɗago ba. Jannat ta ƙyale ta kawai domin ta tabbatar kuka na wanke damuwa. Dan ita ma ta experiencing ɗin haka. Sai da Hanne ta yi kuka na kusan mintuna 10. Sannan ta ɗago tana goge hawaye. Idanunta sun ƙara ƙanƙancewa sun zama jajir. Fuskarta duk ta kumbura ta yi jajir musamman kan hancinta. Kasancewar ta fara ce sal. Ajiyar zuciya Jannat ta sauke ta dafa hannayenta kan sitiyarin tare da ɗaura kanta. Jannat, zan tafi, lokaci na ƙure min. Cikin damuwa Jannat ta kalle ta. Na yi tunanin ke ce zakka a gidanku. Hanne, na yi mamaki da zaki irin kuka haka. Kuma kina neman tafiya ba tare da ki sanar da ni komai ba. Ga wayar ki sai ringing take kin ki ɗagawa. Don Allah ki sanar da ni. Dogon numfashi Hanne ta ja tare da cewa, faɗa miki damuwata ba shi da wani amfani Jannat. Kenan babu wani taimako da zan iya bayarwa? Shiru Hanne ta yi a lokacin saƙo shigo wayarta. Gabanta na faɗuwa ta ɗago wayar towards miss call na Dr. Ismail, sai message ɗaya ya shigo yanzu. Baby, ke nake jira. Na ga hakkin ƙara mintuna 8 a cikin mintunan da na baki. Fatan dai kina hanya. Na kira baki ɗaga ba, ko da kin canza ra'ayi ne? Idan kin canza, ni ba zan fasa watsa bidiyon ki ba. Kuma dangin mahaifinki zan fara kai su gani. Shawara ya rage naki. Da sauri ta buɗe murfin mota za ta fita, sai kuma ta koma. Ina so ki yafe wa Umma da yayi a laifukan da suka miki. Ta yiwu wannan ne haɗuwar mu da ke na ƙarshe. Gaba ɗayansu sun yi nadama abin da suka aikata miki. Ba zan yafe ba. Janna ta faɗa idanunta na kallon hanya. Hannaye Hanne ta haɗe wanda su kansu karkarwa suke. Don Allah Jannat, na roƙe ki da ki yafe musu don girman Allah. Juyawa Jannat ta kalle ta. Za ta yi magana kira ya ƙara shigowa. Da sauri ta saka waya a silent sannan ta dawo da kallonta ga Jannat. Zan yafe musu amma sai ki sanar min da abin da ke faruwa. In ba haka ba, ba zan taɓa yafe musu ba. Tsoro nake Jannat. Ta faɗa tare da fashewa da wani kukan. Kiran da ya ƙara shigowa ne ya ƙara saka Hanne a tashin hankali. Da sauri Jannat ta fuske waya ta ɗaga tare da kara a kunne ba tare da ta yi magana ba. Ta ɓangaren Dr. Ismail cin an ɗaga ya sake faɗin. Malama, kina ɓata min lokaci, amma na lura da cewa so ki yayanki ya mutu, kuma ina baza bidiyon ki. Na ƙara miki minti 20, idan baki zo ba, to wallahi sai na baki mamaki. Katse kiranta tana kallon Hanne da take ta karkarwa. Waye wannan? Ina Sa'ad ɗin? Wani bidiyo yake magana a kai? Hanne ta kasa magana sai hawaye kawai. Da haka Jannat ta sake maimaita mata tambayoyin tare da cewa, na lura shi wannan yana so ki je gurinsa ku aikata zina.
Kuma yana magana akan idan kika ƙi zuwa zai watsa bidiyon ki. Ma'ana ba yau kuka fara ba? Wataƙila ke kin tuba, shi kuma ya kasa haƙura. Yayi kai Hanne ta fara tana faɗin, "A'a, wallahi ban taɓa zina ba." To wani bidiyo yake bayani a kai? Janna ta faɗa tana kafe ta da manyan idanunta. Gan ta ƙi magana ne suka ta ce, "Fitar min daga mota, ina so in tafi gida." Jin haka ya sa na riƙo hannuwanta tare da cewa, "Zan sanar da ke komai. Ina jin ki." Janna ta faɗa tana kallon ta. Labari ta bata tun daga accident ɗin da Sa'ad ya yi, rabuwarsa da matarsa saboda ba zai haihu ba, haukacewar Umma, taimakon da Dr. Ismail ya musu zuwa wannan asibitin, faɗa ƙudurinsa da kuma abin da ya mata jiya. Sannan ta miƙa mata waya ta karanta gaba ɗaya message ɗinsu tun daga na jiya zuwa na yau. Ji ta yi kanta ya fara juyawa, da haka ta kwantar da kujera tare da lumshe ido. Tsawon mintuna 5 ta ɗauka a haka sannan ta ɗago ta kalli Hanne da har lokacin kuka take. "Me yasa tun lokacin da ya rungume ki baki wanke shi da mari ba? Ƙarya yake, babu bidiyon da ya yi. Kuma ma idan ma ya yi bidiyo ai ba tsara ke ba. Amma dan ni ce, idan har ya kai wa dangina na shiga uku. Dama ba son mu suke ba." Janna ta ce, "Ki daina kukan, za mu yi magana. Kuma za mu yi maganin matsalar. Ina so ki tsaya yanzu mu yi magana sosai." Goge hawaye ta tana kallon Jannat ɗin. "Yanzu ki kira shi a waya." Zaro idanu ta tana kallon ta. "Kada ki damu, ki kira shi ki ce masa yayi haƙuri, za ki zo anjima. Amma yanzu bai kamata ki bar yayanki shi kaɗai ba." Kai ta gyaɗa sannan ta ɗauki wayar. "Ki saita muryarki kada ya gane kina cikin damuwa." To, ta furta sannan ta yi dialing ta saka waya a handsfree. "Haba Hanne, wannan wani irin wulaƙanci ne, ni za ki kashe waya?" Shi ne abin da ya faɗa lokacin da ya ɗaga. "Ka yi haƙuri dakta, jikin yayi ne ya tashi sosai. Ka ga bai kamata a ce mun bar shi shi kaɗai ba. Yanzu mintuna 20 da zaki zo a yi wuce gurin shi ne zaki ce wai jikin yaya ya tashi? Ai da yanzu mun gama kin koma." "Ka yi haƙuri dakta, ka bari zan zo idan jikin nashi ya lafa. Gaskiya ba kyauta min ba. Ka yi haƙuri. Kin san Allah ba zan sake biyan kuɗi ba a jinyar yayinki. Har sai kin zo kin kashe min ƙishirwa. Na tabbatar da gaske kike. Don haka zaki zo da dare ƙarfe 8 zuwa 10 mu yi magana, kin ji ko? To Allah ya kai mu. Kuma yanzu kafin na wuce asibiti zan zo na duba jikin nashi. Dan na tabbatar ba ƙarya kike ba." Gabanta ne ya faɗi, ta tsinkaye shi na faɗin, "Sai na zo," sannan ya katse kiran. Hawaye shekaba a idanunta ta kalli Janna ta ce, "Yanzu ya zan yi?" "Za mu je gurin Dakta Hamza, shi zai ji da komai. Family doctor ɗinmu ne." Kai ta gyaɗa sannan ta ce, "Yanzu haka yayi zai mutu tunda na san muddin ban ba Dr. Ismail haɗin kai ba to ba zai ƙara biyan kuɗin ba." "Kada ki damu. Ba gani ba?" Jannat ta faɗa tana kallon ta. Rungume ta na tana godiya tana faɗin, "Lallai irin Jannat masu manta abubuwan da aka musu ba su da yawa a duniya. Duk abin da Sa'ad da Umma suka mata, amma yanzu gashi za ta taimake su." Hannu ya saka ya wanke shi da mari tare da faɗin, "Ni za ka mayar uban banza? Kai baka ji kunyar faɗin wannan magana ba?" Hajiya Sa'adatu da ke zaune ta ce, "Ai ba ma iya wannan ba. Aka faru zuwa yake gidan kuma shi kanshi Alhajin bai nuna masa komai ba. Shi yasa yake abin kunya, abin babu ko kunya." Cikin ɓacin rai Alhaji Auwal ya ce, "Ai ni ina can Florida ban san haka abubuwa suka cakuɗe ba. Ka je ka yi zaman ka. Ka je ka yi zaman ka wata da watanni. Ai ban faɗa maka ba. Jira nake yi ka dawo ka ga abin da ke faruwa. Wai zagi na ta yi shi yasa ya sake ta. Kuma tsabar rashin kirki irin nasa har saki uku. Ni san ban ga abin da za a yi har saki uku ba." Alhaji Auwal ya ci gaba da faɗin, "Yanzu da wani ido kake son na kalli ɗan uwana?" Hajiya Sa'adatu ta caɓe da faɗin, "Ai shi kam ba zai nuna masa komai ba. Tunda haka ɗin ya buƙaci a wajen Jannat kuma shi mahaifin nasu ya ba shi dama. Ai kuwa idan har hakan ta kasance to sai dai idan bana raye. Yarinyar a gaban dubban jama'a ta furta ba ta son ka. Har tana ikirarin sai ta kashe kanta idan aka aura mata kai. Zumunci kawai na duba shi yasa na danne zuciyata. Amma ba wai dan ban ji zafin abin da ta yi ba. Ina shi wanda ta fasa auren Khalil ɗin saboda shi. Ai tun da wannan lura ta same ta shi ke ce shi san ba zai aure ta ba." Hajiya Sa'adatu ta yi jawabin cikin ɓacin rai. Shi kuwa ya ce, "Au, kai kuma ga ka sauna ko? To za mu ga wanda zai maka aure da ita ɗin. Ni ba zan yarda da a lalata zumunci ba." Sai lokacin Khalil ya ce, "Abba, don Allah ka tsaya ka fahimce ni." "Babu abin da zan fahimta. Zan shirya mu je gidan da kai, za mu je wallahi. Ba zan yarda da wannan shirman ba. Kuma wata guda na baka ka fito da mata. Ai na dawo ni ba zan lamunta ba, sai kare kawai." Rai a ɓace ya wuce ya bar falon. Khalil ya bi shi da ido kawai. Hajiya Sa'adatu ita ma miƙewa ta tana faɗin, "Ai yanzu wanda zai yi maganin ka ya dawo. Tunda na san baka jin magana ta." Ita ma wucewa ta ta bar shi shi kaɗai a zaune a gurin.
Masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin da nake cewa, salamu alaikum. Ku ɗan yi haƙuri da jin muryarta ba ta fita sosai, mura nake ɗan fama da ita, amma insha Allah za ku ɗan ji ni shiru. Nan da ɗan kwana 2, insha Allah zan ci gaba da ɗora muku. Salamu.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.